Anya ma'aikaciya, anya ma'aikaciya, kina tsoron Allah kuwa?
Kai ma wallahi tsoron ka nake ji, domin kar ka take min ƙofar da zan shiga aljanna, domin an ce aljanna ko tana tafin ƙafafun ku ko mazajen ku.
Ai ke baki sani ba, duk wacce kika ji an ce aljanna tana tafin kafar mijinta, to tabbas ta bi Allah, ta bi manzansa, kuma ta kyautata wa mijinta, ba irin ki ba.
Ok, a tunaninka bana ciki kenan.
Ke a zatonki ya za a yi ma a lissafa ki da ke a cikin waɗannan? Ba kya ɗaya daga cikin su kwata-kwata kuma sam-sam.
Na gode bawa Allah maimakon ƴan uwana ba ta da a ce idanuwan nan naku na munafukai za a kalla a ba mu lada, da wallahi ba abin da za mu samu. Suna sanayen iska.
Kun san Allah, banda dai ka a canja min suna da haura zan in shiga gidan nan in kwanciya ta ta data da ni a gidan, duk da ma dai cewa gidana ne, babu wani mahaluki da ya sai mun magana a kan gidana. Kai da matarka, saboda Allah ku zauna ku yi hira, ku ji daɗin rayuwa. Kullum tana tafa aiki, safe, rana, dare tana hanya, kullum asibiti, aiki aiki. Haba, kamar wata ma'aikaciya mai aikatau. Haba, dan Allah, dan girman Allah, rana zafi inuwa kuna. Wannan wace iriyar rayuwa ta tafi ta banni ina haya gaga. Haba dan Allah kai.
Kin same ni, kin ce Jabir ne ya kawo shi, to an tambaye shi ya ce ba shi ba ne, yarki ita ce ta kawo shi. Kin ga ku da ƙarya ne, da ta Musa.
Kai dai kawai a yi sha'ani.
Abin da nake so kawu shi ne kawai a bata takardarta, in ya so sai ta je can ta auri wanda ta kawo su lalata tare.
Ai sai ka sa ya sake ni tunda kai ka aure ni. Munafiki kawai.
In ban da kai.
Kai! Ta yaya za a ce ba zai magana ba alhalin lokacin da nake neman aurenku? Sorry, aurenki.
Auren suwa?
Na gane ka.
Sai kin gama magana ki zan dora.
A to bari bari.
Waje ai a fuskar shi muke. Action.
Lokacin da nake neman aurenki da shi muka sha wahala, aka zo aka yi auren nan ma ya dage cikin ban haƙuri yake. Ta ya za a ce yanzu ba zai magana ba? Duk abin da ya ce haka za a yi.
Tunda ka daɗe kana haƙuri, yanzu kawai a yafe ma juna. Ke kuma ki kiyaye gaba.
Kai, Aliyu, tashi ka je maza maza ka zo min da 'yan sanda, ka ji ko?
Aliyu, kawuna, kai kawuna ne. Aliyu.
Ka tashi na ce.
Aliyu, dan Allah kawuna, dan Allah Aliyu, ka sa baki su yafe min dan Allah. Umma, wallahi ban yi komai ba. Wallahi ba abin da na yi, Umma.
Kai, dakata, munafiki, munafiki, mayaudari, maha'inci. Ta yaya za a gane ba kai komai ba abu tsawon kwana ɗaya? Ashe wannan dalilin ne yasa nai ne da kai ka zo gidana? Eh, ashe ma'aikaciyar aure biyu gare ta, kai ka tsaye ta a waje, ni kuma ta zo nan ta ki biya min. Ta ki menene?
Biya min buƙata ta.
Ni kuma ta zo nan ta ki biya min buƙata ta. To Allah ya isa tsakanina da kai. Allah ya isa, ban yafe ma ba.
Aliyu, na ce ka tashi ka je ka ɗebo min 'yan sanda, ka ji ko?
Kawuna, kai kawuna.
Gare ku na yi shiru, kuna da tasiri, Aminu na ku da gashi tilas in doka wanga gidan mata.
Ɗaura zani mata, kai rawar ku ta sha kallo.
Zan ku yau na riko mata mun so kuma na. Kowa ya rena ta ta kwashe ya san.
A dinga zagayawa. A dinga zagayawa iyayen amarya.
Kuna da
A dinga zagayawa.
Ku yi ta ku in ƙara sai tun gangata.
Ɗaura zani mata, rawar ku ta sha kallo.
Haibo! Haibo! Da gash, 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 da gash. Eh mana.
Domin akwai matan kirki sannan akwai su mana mata hayya.
Da gash. To watan matan amarya ce. Da gash. Watan maman amarya ce. Da gash.
Wata ta kwashe mata tilasta kan haska. Mai iri in ya tashi ashe zai iya yin shuka. Mata ku daura zane na shigar ku larai. A gidan biki yau kun ga da gama dole sai da zubin mata.
Mata ku yi rawar ku. Da gash wannan dangi, dangin amarya ne. Da gash wannan dangi ɗan uwan amarya ne. Da gash mata. Da gash. Da gash kalla amaryan nan. Na ce kalla amaryan nan. Ta yi adanta.
Mata idan ta akwai biki zan je shigo a ina.
Minti 2 ya rage. Yawwa. Rau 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 rau, ku tafa kanku saboda ciwon kai.
Rabi'u Musa Kwankwaso zai zama mana shugaban ƙasa. Alhaji Abba Kabir Yusuf zai zama mana gwamnan jihar Kano. Ga uwa uba, uban marayu. Alhaji Baffa Bichi zai zama mana sanata.
Kano ta Arewa.
State gidan hada-hada. Roll. Action!
Alaikum Salman.
Sannu.
Ah, thank you.
Da Allah ina tambaya, ka san wannan?
Okay, bai san shi ba.
Ba ka san shi ba?
Eh, bai san shi ba. Eh, da Allah ni mana tambaya. Akwai wani gida da ana kira gidan hada-hada. Ina so in je group. Da Allah ko ka san shi?
Gaskiya ban san gidan hada-hada ba, ni dai wannan yaron nake nema. Saboda shi wannan muna soyayya da shi, saurayi na ne. Ina ta neman shi, na ɗauka ka san shi ne, shi yasa na je na nuna maka.
Eh, madam, I dey come. Da Allah ina da tambaya. Mana, na ji ka ce baby ka, kuma ka ce soyayya. Mana, yaro ka ne da ka haifa a cikin shi, ko kuma kuna yin soyayya?
Ka ji na ce ma baby na ba, soyayya muke yi da shi sosai da sosai, kuma yanzu ya tafi, kuma na taho neman shi, neman shi nake yi.
Wannan ƙaramin yaro, ban gan shi ba.
Baka gan shi ba.
Na ce ban gan shi ba. Look at this matter. Wannan mata, so da kai wannan, ka ce kana soyayya da yaro, ka je ka samu so, ko kuma ka samu iri na so, ka je ka yi soyayya da yaro da kere ni.
Hajiya Safiya. Hajiya.
Na'am.
Ni ba na son irin wannan wallahi. Ku ji kada ku zauna ku kenan kalle kalle babu gaira babu dalili. Hajiya.
Na'am, mai gida, sai ansawa nake.
Hajiya Safiya, me kuke ne dan Allah?
In ce dai lafiya wannan kira, mai gida?
Lafiya lau.
To.
Abin da yasa na kira ki. Ina wannan yara, me suke yi?
Suna sama.
Kira musu.
To. Rakiya, kuna ina ne? Ku sauko.
Ku zauna nan. Ba wacce ta iya yana kwana ko wani abu na haka. Kawai sanka sanka haka ake. Kawai suna can suna kalle kallon banza
Allah ya shirya mana, mai gida.
A baba, ina kwana?
Lafiya lau.
Ba ma kaman wannan doguwar.
Lafiya lau. Lafiya lau. Kai! Ibrahim, kana ina ne?
Ce ma yana ciki.
Kenan in baka nan ba za a wanke ma kayan ba. Wai lafiya na ga al'umma gidan
Ina ruwanka? Ba sani ba.
Me yake faruwa?
Na ce ina ruwanka? Abin da yasa na tara ku, dama ce ta sami yanzu a gare mu. Wanda yake da muka samu damar kuma ka san an ce mai dama shi ke ba ya dami kuma ya dama. Eh?
Gaskiya ne.
Har ya damu abin da ke cikin cikinsa.
Gaskiya ne.
Saboda haka Allah ya kawo mana babban mai ƙaunar mu. Zai tsaya takara a ƙaramar hukumar Dala ta ɗan majalisar tarayya.
Baba, kar dai ba Injiniya Mujahid Ibrahim Arzat ba?
Shi dai ɗan
To ai ni baba dama saboda ni nake siyasa, da na ma daina siyasa. In dai wannan ɗan takarar ne, ai namu ne. Kuma mutum ne mai san al'umma.
Takara zai tsaya ta ɗan majalisa tarayya daga ƙaramar hukumar Dala. Na'am, to yanzu abin da nake so da ku, kowanne ije i kaɗe ya goge kati.
Baba, ai ko ina da katin zaɓe wallahi, ina da shi a gidan nan ɗan
Na ainihin zo mana.
Hai, wannan yaro.
Kai,
Kana ina?
Yaushe zai yi hankali?
To
wallahi idan ba ka da shi inda aka yi gamman da katin zaɓe na, wallahi an fito min da shi. Alƙur'an a cikin gidan nan na
Za ka ce ya ɗauko maka, ka je can ka aji, za ka mutane magana.
Kaga tsaya, tsaya. Idan ma har ya bata baka makara ba. Zan iya taimaka ma in kai ka aje a yi maka yanzun nan.
Zan je ku.
Ni da kaina ma zan kai ka.
Ai ko zan je.
Saboda haka.
Kai maza maza ka garza.
Ke ba ma zama nan da za mu je.
Yawwa, saboda haka ba mu da ɗan takara sai Alhaji wa.
Injiniya
Mujahid Ibrahim
Sai shi, sai ni, sai 'ya'yana. Allah ya taimako. Ga gagara gasar kuma gagara hasadar masu hasada, kuma nuna ƙaunar mai ƙauna a gurin mai ƙauna.
Injiniya Mujahid ya fito da injiniya dan ban nama kar mu.